Singiletin nawa, nawa za ka saya? Ku tambaya min salafawa nawa za su sayi singileti. Ina sayar da singileti a comment section. Ku tambaye su nawa za su saya insha Allah. Ibn Taymiya yana da taɓin hankali. Za mu zo za mu karanta a nan, za ku ga yadda aka rubuta a hukumance aka yi transfer ɗin Ibn Taymiya daga Dimishk aka kai shi ƙasar Misira, suka ce a kai shi asibiti a duba kwakwalwansa, taɓaɓɓe ne, bai da hankali. Gashi Ibn Battuta yana faɗa ar-Rahala, yana cewa Ibn Taymiya illa anna fi aqlihi shay'an. Yawwa, a kwakwalwan Ibn Taymiya akwai wani abu, taɓaɓɓe ne, yana da taɓuwa. To kaga ba yadda za a yi malaman musulunci suna maganan mutum taɓaɓɓe ne kawai ka zo kuma kuna jogana mana shi, kuna so dole sai mun karɓe shi, ko mu so ko mu ƙi. Ibn Taymiya ya fi kowa a
Na gan ba mu tuɓe ma wannan yaro zani a kasuwa ba, bai zai san bai da alaƙa da ɗalibanci ba, bai zai san bai da alaƙa da almajirai ba, amma an zo wajen. Bari mu tabbatar maka da wa aka tabbatar a shehunan ku mahaukaci ne, yana da aljanu, boka ne, daga cikin 'yan gida kuma sanannu a khalifan gida. Har mu tabbatar maka da malaminka, shehinka Ibrahima Inyas, shine yayan shi ya tabbatar da shi mahaukaci ne, yana da aljanu. Alhamdulillahi alladhi la yusalahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlam wal mudadu, hamdan kathiran li rabbi fi sirri wal alani, mil'a samawati wal ardi wa mil'a ma sha'a min dunihi musamadu. Jama'a, bari mu ga wa 'yan gida suka tabbatar da mahaukaci ne, yana da aljanu kuma boka ne. Shi dai Baye Ibrahim Inyas, mai hudowa a shagunan mutane, mai fitowa a ɗakunan matan aure. Har mu ji mai yayan shi, khalifan gidansu, wanda shi aka shina da khalifa a cikin gida, me yake faɗa cikin wannan littafi Hayatu Gausul Zaman, wanda kun san Gausul Zaman shi ne Baye Inyas a gurinsu, wanda Alhaj Alkaulahi Muhammad ibn Muhammad Al-Awwal ya ambato. Abin da yake faruwa cikin wannan littafi, yayan shi Baye Inyas, wanda Sayyid Muhammad Khalifa kenan, shi yake da ragaman gidansu kuma shi yake haɗa maulidi kowane shekara. To ya haɗa maulidi na shekara ta zago, in an haɗa shi Ibrahim Inyas shi yake zuwa yana karanta su kasidu. To mutane sun tattara sosai har aka yi lati, yanda ya kawo a cikin wannan littafi Gausu Zaman, yake cewa har aka yi lati, she daga baya ya fito kenan, Ibrahim Inyas ya fito. Ya shine yake ce maka bal ta'akhkhara ma sha Allahu thumma kharaja wa qala bainan nasi. She shi Ibrahim Inyas lokacin da zai zo ya karanta su burda, su waƙen da yake karantawa, ya yi jinkiri har mutane suka ce wa qala bainan nas, da ya fito yake ce a cikin mutane, na'am, wa qala bainan nas, shi ya ce a cikin mutane, murtafi'an sautahu, yana mai ɗaga muryan shi, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, man arada shaykh Tijani, duk wanda ya nufaci Sheikh Tijani, aw arada jadduhu sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko ya nufaci kakan Tijjani kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, falyatini, ya zo zuwa gare ni, wa ana al-yawma khalifata Tijani, ni daga yau ni ne khalifan Tijani, mauhabatan min Ahmad al-Adnani, wannan kyauta ce da aka bani musamman daga gurin Tijani, shi ya naɗa ni. A cikin kasidun da yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani, da wanda ya so ni da wanda ya ganni, fi jannatil khuldi bila buhtani, cikin aljanna dawwama dawwamammiya ba tare da ƙarya ba. Idh annani khalifatu Tijani, sabila da ni ne khalifan Tijani, mauhabatan min Ahmad al-Adnani, wanda kyauta ce ta musamman da ya shi Tijani ya bani. Har inda yake cewa wa inna khututi lil anami sa'ada falam yashqa yawman man ra'ani wa khataya, har izuwa inda yake cewa wa ma qultu qawli duna idhnin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. To bayan ya gama yin hakan nan da ya ta maimaita zantukan, mahallin shahid mu shine wannan a nan yake cewa walamma qala shaykhu ma qala, yayin da shi Ibrahim Inyas ya faɗi waɗannan abubuwa, sakatan nasu, shi mutane suka yi shiru, wa karrara kalamahu, ya kuma maimaita dai abin da ya faɗa, shine halifan Tijjani, gashi gashi dai, wanda ya ganni da wanda ya so na cikin aljanna ba tare da ƙarya ba. Da mutane suka yi shiru, she me ya faru a wannan lokacin? Wa karrama kalamahu wa Muhammadul Khalifa qala li Sheikh Ibrahim, a nan ne yayan shi Khalifa Sayyid Khalifa Muhammad, shi yayan Ibrahim Inyas, shi ya ce masa, qala li Sheikh Ibrahim Inyas: ma asabaka ya Ibrahim? Yace me gare ka, me ya faru da kai? Kaji ya ce ma asabaka ya Ibrahim? Qala khair. Sheikh Inyas ya ce alkhairi. Qala lahu: hal alimta ma taqulu? Shin ka san abin da kake faɗa kuwa, da kake cewa kai ne khalifan Tijani, da wanda ya soka da wanda ya ganka cikin aljanna ba tare da ƙarya ba? Yake tambayan shi, ka san abin da kake faɗa? Yayan shi dan gida wanda shine khalifa a wannan lokacin. Ku saurara ku ji. Da ya tambaye shi ya ce qala na'am, na san abin da nake faɗa. Shi ya ce masa min aina laka hadha? Daga ina ka ɗauko mana wannan shirbi ɗin, daga ina ka kwaso mana shi? Yayan shi ne ke tambayan Ibrahim Inyas, ya ce min aina laka hadha? Qala min Allah. Shi in ji Ibrahim Inyas ya ce daga gurin Allah. Qala azunnu bi anna al-jinna qad massaka. Kun ji? Yayan shi ya ce to ina zargin cewa lallai kuwa aljanu sun shiga jikinka na ɗaya. Ku saurara ku ji sosai. Wannan ɗan gida ne ke ba da shaida, khalifan gida, shehin gidansu Ibrahim Inyas, babban yayansu wanda shine khalifa yake ba da shaida. Bari mu ci gaba. Kun ga shi yake ce masa na shi na sarai, ina sare, ina sane sarai, na san me nake faɗa. Shi ya ce masa wa ma qultu qawli shatihan, zance na kuma da na faɗan nan ba wai na faɗa ba ne domin waɗansu wani mustalahati sufiya na su shafahati sufiya, bi ma'ana kalman da yake ɓoye a dunkule. A'a, sarai na san me nake faɗa. Shine ma qultu qawli shatihan mutabajihan ko mutabajjihan, kuma ba wai domin girman kai na faɗi kalman nan ba. Shi kuma ya kuma ce ma yayan shi wa ma massani sakrun, kuma ba wani maye ba ne ya ɗauke ni bare a ce yugayyabu aqaliya, wanda ya shigar da ƙwaƙwalwa na cikin gaibu ba cikin maye na fita cikin hankalina, in ji shi. To daga wannan lokacin wakala Sayyid Muhammad Khalifa, she yayan shi a wannan lokacin da ya faɗi Ibrahim ya faɗi haka nan, she yayan shi ya ce ma mutane ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kullu man alima shay'an, duk wanda ya san wani abu min dawa'il jinni falyu'inuni, duk wanda ya san wani magani na aljanu wanda ake magance masu matsi na aljanu matsutsai ya taimaka mini. Kaga she yayan shi ya koma neman agaji ga mutanen da suka zo maulidi, duk wani mai khibira da basira na maganai ya zo ya taimaka masa. Ka shiga uku da mu. Za ka zo ka tabbatar mana da wama Ibn Battuta tukunna. A she ka ma fara tabbatar mana da wa Ibn Battuta, ballantana ka ce ya ce akan Ibn Taymiyyah, an mu karasa karantawa. To kaga yake cewa daga wannan lokacin in bayan yayan shi Khalifa Muhammad ya tambayi mutane wanda ya san magani na aljanu ya taimaka masa, wa takhayyara nasu wa sara ba'dhum, ay wa sara ba'dhum yatahallaluna wa yatahawqaluna, mutane suka kiɗime aka soma su hauƙala, hailala, subhanallahi, da kuma me wa yatarajja'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da aka ga ya samu shi Ibrahim Inyas. Wa bato tilka laila, mutane suka kwana a gurin wannan mauladin in suka kwana a cikin wannan daren in aka kyala maulidi, mai aka koma yi? Bato tilka laila ba'dhum yaqra'una surati Yasin, waɗansu na ta karanta mishi suratu Yasin, wa ba'dhum suratul Kafi, waɗansu na karanta mishi suratul Kahfi, wa ba'dhum suratul Jinni, waɗansu na ta karanta ma Ibrahim Inyas suratul Jinn, wa ba'dhum yatuna bi buhuril jinni. Kadiba kaji, waɗansu na ta ka turarurrukan da ake saka na aljanu domin a yi masa magani, yana da taɓin kai. Ga shi yayan shi ne yake faɗa, Ibrahim Inyas. Ka ji mai hauka ko? Matsalan ku ba kwa karanta littattafan ku, matsalan ku ba kwa karanta littattafan ku. Ka ji mai ciwon hauka ko? Ka ji wa mai matsutsai ko? Matsalan ku ba kwa karanta littattafan ku. Wallahi al'azim, da kana karanta littattafan ku, da ba za ma ko da wani malamin kirki ne ya zo ya ce Ibn Taymiyyah na da taɓin hankali, wallahi da ba za ka zo ka faɗa ba, don gudun kada tono asirin Ibrahim Inyas daga bakin yayan shi ɗan gida. To rashin karanta littattafan ku ne, da kuwa baka kai abin bai kai ka ga haka ba. Bari dai mu ƙarasa karanta gaban nan. Gashi yake cewa da aka kawo su tularai ana turara masa, kullum minhum yaf'al ma alima min ad-dawa'i. Na'am, kowanne daga cikin mutane na ƙoƙarin yin irin abin da ya iya na neman na magungunan mahaukata, liyata dawo bihi Sheikh, domin a samo ma Sheikh Ibrahim Inyas lafiya. Kuma abin da zai baka mamaki, har yayan shi ya mutu bai janye wannan zance na cewa Yana da taɓin hankali ba. Har yayan Ibrahim Inyas ya mutu, bai zo ya janye wannan zance na cewa yana ɗan uwan shi na da taɓin hankali ba. Bari a ce da can baya ne. Shekaka za ka sha mamaki. Babban abin mamaki a nan, inda za ku san wannan yaro wallahi bai da, wallahi na rantse, bai da alaƙa da ɗaliban ilimi da almajirantaka. Ya kamata a ce yayin da ka je ka tsinto wani zance, kana so ka zo ka kafa ma abokin adawanka a abin nan hujja da shi, to alal aƙalla ka bibiyi wannan, ka yi bahasi a kai, ya tabbata ko bai tabbata ba. Wannan da ka ji zancen a gurin shi wani irin mutum ne? Face ma na kira ne a gurin maluma. Ibn Battuta mutum ne ba ɗirga shi daga cikin malamai, la fi asrihi, la a zamanin shi, bare a zamanin waɗansu. Na daga cikin abin da yasa zaka ga cewa rihilar da yayi, maluma nagartattu rabbaniyin ba wanda ya kula da shi, sabila da mutum ne da aka shaide shi da ƙarya, mutum ne da aka shaide shi kuma fitan shin da yayi, ya je yawon duniyan shi ne kaɗai, ya je Salimango, kamar an kwance makare igiya. Daga tafiya aikin hajji ya je yawon duniyan shi. To garin ya zo ya ba da tarihin shi, shi ta kagan ƙarya yana dasawa a tarihi. Littafi ne da yake magana kan rihilat, yawon duniyan da ne, yawon watsewan da ya je ya yi. To kaga wannan shi ke nuna ba kama da alaka da ɗalibantaka, bare ka gane wa Ibn Battuta. Sannan kuma shi me ma maluma suka faɗa kan shi? Ba malami ba ne, bai daga cikin maluma. Na daga cikin abin da sa maluma ma ba su karkata daga cikin rihilat ba. Sannan bari na gaya maka me Ibn Hajar yake faɗa a kan shi da Ibn Khaldun me suke faɗa. Mu maida ka maraji, ka je ka bincika. To kaga da kana da alaka da ɗalibantaka, to wallahi wallahi da ba za ka zo ka fito kai kana ganin ka samu wani sabon abu, bari ka zo ka ci mutuncin Ibn Taymiyyah. Harun alaika. Ka je ka koma ka karanta waɗanda suka yi tarjama kan shi rihilat shi na Ibn Battuta, in ka ji me suka faɗa a kai. Ka je ka karanta abin da Ibn Hajar yake faɗa da ya karanto daga cikin haƙƙin Ibn Marzuq, abin da aka faɗa kan shi na ƙarerayin shi da khiyal ɗin shi kaɗai, tafiyan da ya tunani shi ƙago ƙarya ya zo yana dasa ma mutane. Ka je ka karanta abin da Ibn Khaldun ya faɗa cikin muƙaddaman tarihin shi, ka je ka ji wa Ibn Battuta. Wannan abin kunya ne a gare har ka fito kana cewa Ibn Battuta ya ce. Subhanallahi alazim. Ibn Battuta ka san baka. To malam, ka koma ka je ka karanta wa Ibn Battuta, ka gane duniya yanzu duniyar ilimi ne. Wannan duk ka zo ka dan ka burge mutane. Bacin shi Ibn Battuta ba sufe ne. Sa'annan abu na biyu, har maluman sufaye sun ƙaryata shi, sun ce maƙaryaci ne, ya je ya yawon duniyar shi, ya zo yana ta sharga ma mutane ƙarya. Maluma na baya ma, sawa'an na can gaba da na baya, duk an tabbatar da maƙaryaci ne. Yanzu bai ishe ka abin kunya ba da shi kake zuwa cewa ya ce an kai an ce kai Ibn Taymiyyah asibiti? To ga yayan Barhama, ga yayan Ibrahim Inyas a gurin maulidi da ya nemi agajin mutane, kuma aka zo aka ita turara maya bayan Inyas inda yake yana da matsotsai. Dole mai ta kaga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin maganganun da yake fitowa daga bakan shi, da mamaki mambir yayi kama da mutum. To ka kiyaye kanka, wallahi muna karanta littattafan ku, ka kiyaye kanka. Kun dai ji ya ce bayan da za a ce malaman duniya su zo su ce taɓaɓɓe ne. Ka zo ka gaya mana, a malamai mu'tabirin da aka san malamai ne, wa ya taɓa sanin Ibn Battuta akan cewa malami ne? Ka zo ka gaya mana wa ya taɓa sanin cewa shi malami ne. To amma Khalifa Sayyid Khalifa Muhammad, yayan Baye Inyas, kowa ya san cewa shi ne khalifan gidansu, shi yake haɗa maulidi, kuma kowa ya san cewa shi malami ne. To gashi ya ce Ibrahim Inyas na da aljanu, yana da taɓin hankali. Ba dai maganar malaman duniya kake ba? A gurin ku yayan Ibrahim Inyas malami ne, to ya ce Baye Inyas na da taɓin hankali.